Bismillahir Rahmanir Rahim. Akwai wani abu kashi na biyu. Tuna ai bai gaishe ta ba, da sauri ɗan risina ya ce, "Ina wuni?" Cikin danne kuka da ta ce, "Lafiya lau, ya ma sunanka?" Dan Baiwa, ya bata ansa a taƙaice. Dariya ta ce, "Ai Dan Baiwa ba suna ba ne, baya sunanka na gaskiya?" Watsa hannu ya ce, "Ban sani ba, amma ni ina ji kamar dai shine sunana." "To ka tambayi mamanka mana," ta ce mishi tana kallon cute face ɗin shi. "Ba ni da mama," ya bata ansa a taƙaice. Cikin tausayawa ta ce, "Iya, babanka fa?" "Shi ma ban da shi," ya kuma bata amsa. "Ya subhanallahi, to a wajen wa kake zaune?" "Babu kowa." "Ban gane ba kowa ba. Da iyayenka suka rasu babu wanda ya riƙe ka a dangin ku?" "Ni fa ban da kowa, ban san ko iyayena suna nan ko sun rasu ba." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta faɗa a kiɗime tana kallon fuskar mijinta da ke tsaye a bayan shi. "Dini, ba na son ƙarya fa. Ya ina maka kallon yaro mai hankali yanzu zaka fara min ƙarya? Kuma ka gaya mana ina ne gidanku, su waye iyayenka?" Idon shi ne ciko da hawaye ya ce, "Ni fa na gaya miki bani da iyaye, bani da gida." "To a ina kake kwana?" Alhaji ya tambaye shi. Daga kai yayi ya kalle shi dan jim kafin ya ce, "A masallaci ko a cikin rumfa a kasuwa." A tare suka furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. "Me yasa? Ina iyayenka suka je? Ya kai ka tsinci kanka a halin da kake ciki yanzu? Wa ke baka abinci? Wa ya saka ka a makaranta?" Hajiya Farida ta tambaye shi cikin tsananin kuka. Ido ya zuba mata yana mamakin me yasa take kuka, me aka yi mata, me yasa ma take mishi tambayoyi haka. "Ni ban san ina iyayena suke ba, ni dai kawai na tsinci kaina ne a titi. Ni nake kula da kaina, da safe ina tashi zan share ma mai kosan bakin kasuwa wajen suya, in ɗebo mata ruwa, in ta soya ƙosai ta bani da kunu in sha. Daga nan kuma zan shiga kasuwa neman aiki. Zuwa dare in je wajen masu abinci in ina da kuɗi in saya, idan babu in musu ayyuka da aike aike a bani saura in ci. Haka dai na tara kuɗi na shiga school." Ya bata ansan tambayoyinta a taƙaice. Kallon mijinta da alamun tambaya, gyaɗa mata kai. "Kana so in taimake ka? Zaka da gidana ka zauna?" Kallon ta da tsoro ya ce, "A'a, ba zan koma gidanku ba, ban san ku ba." Ina shirin kinkimar robar shi Alhaji ce, "Mu ba mugaye ba ne ba, muna da gidan marayu inda muke taimaka marasa ƙarfi da gata. In ka yarda sai mu kai ka can, ba za mu taɓa cutar da kai ba. Mu ma haka muka taso, babu gata, a gidan marayu muka rayu. A nan muka haɗu har muka yi aure. Shi yasa har kullum muke tausaya marasa gata. Za mu baka labarin mu lokacin da ka ƙara wayo." Kallon sa yana tsoron kar su mishi wayo ganin irin kallon da suke mishi. Yasa Alhajin cewa, "In ka amince za mu je wajen hajiyar nan da aka ce tana baka ruwa kana siyarwa. A yi shaida da ita, ta san inda muke. A je wajen police su ma su sa hannu, duk abin da ya faru da kai a kama mu. Ka amince?" Gyaɗa kai Hajiya Farida ta ce, "Ni ba gidan marayu nake so a kai shi ba, na fi so mu mu riƙe shi tunda babu kowa a gaban mu. Dan ni kamar wannan yaron ya shiga raina." Alhaji ya ce, "To babu damuwa, yanzu mu je mu samu Hajiya." Fitowa ta daga motar suka kukkulle sannan suka bi bayan shi har zuwa inda shagon Hajiya yake a cikin kasuwa. Da fara ta nuna babu ruwanta dan ba a ƙarƙashin ta yake ba, amma daga baya da ta ga kuɗi ta amince. Aka je ofishin 'yan sanda da sanar da su, ba su sha wahala ba kasancewar gidan marayun fitaccen gidan marayu ne da ya suna. Daga wannan lokacin ne Dini ya da hannunsu da zama. Abu na farko da suka fara yi shine yi mishi yanka, suka saka mishi suna Sharafuddin. Kasancewar ya ce ya san sunan shi Dini, amma bai san ko Shamsuddin ba ne ko Saifuddin ko Zahraddin ba ko kuma Kamaluddin sunan shi ba. Abu na biyu da suka shine saka shi a makarantar boko mai tsada da islamiyya da suka yi murna. Murna a wajen shi kan kaman babu gobe, burinsa na yin karatu zai cika. Sosai Hajiya Farida ke son shi, take taimaka mishi sanin da ta ita ma ta yi wahalar rashin gata, haka zalika mijinta. Wani abu da yaro mai shekarunsa zai buƙata Sharafuddin bai rasa ba, domin ko Hajiya mace mai son jama'a da kuma tausayi. Kullum gidan cike yake da masu zuwa neman taimako, ma'aikatan gidan kullum cikin kyautata musu take. Ba ta taɓa ƙasƙantar da na ƙasa da ita kullum ba, girmamawa ne a tsakaninsu. Tare da ita suke shiga kicin ɗin da masu aiki, ana wasa ana dariya. Ake hidimar gidan, in ka ganta ba za ka ce matar wani babban mutum ba ne. Kowa kafa kafa yake da ita, ba a son ɓacin ranta kamar yadda ba ta son ɓacin ran mutane. Abin soyuwa ce ga mijinta, kullum cikin ririta ta yake, musamman yanzu da cikin ta ya nauyi. Sharafuddin kullum yana liƙe da ita, yana mata tausa a ƙafa, shi ke hidimarta duk da ƙanƙantar shekarunsa, a haka kullum ita ke koya mishi karatu. Kasancewar shi yaro mai hazaƙa, nan da nan yake ɗauka. Sharafuddin bai samu matsalar komai ba, kasancewar ba dangi ke gare su ba sai wanda suka zauna a gidan marayu tare. Sai Matsur wanda ya kasance ƙanin mijin ƙanin Alhaji ne na jini tare da mahaifinsu ya kai su gidan marayu. Matsur na da shekaru 2 yayin da Alhaji ke da shekara 7. Alhaji ke ɗawainiya da shi. Shi kaɗai ne ya nuna rashin amincewarsa na zaman Sharafuddin a gidan. Ta sai zagi Hajiya Farida, a cewarsa ya san duk iyayenta ne dan ta kawo mai kwashe dukiyan yayansu. Ko kula shi bata yi ba, harkokin gabanta kawai take yi. Baya ga haka Sharafuddin ba shi da matsalar komai. A cikin wannan yanayin ne Hajiya Farida ta haifi zankaɗaɗɗe yarinyar ta mai girma da kuma kyawun gaske, inda yarinya ta ci sunan Ruƙayya. Gata.
Gata iri-iri, babu wanda yarinyar nan bata gani ba. Baby Rukayya ita ce farin cikin gidan, kowa ƙoƙarin nuna mata soyayya yake, babu kamar Sharafuddin. Sanin da mahaifiyarta na tsananin son ta, sanan duk da soyayya da take yi wa gudan jininta, bai sa ta rage ko kaso ɗaya daga cikin soyayya da take mishi ba. Tun daga haihuwar Rukayya, Hajiya Farida bata ƙara haihuwa ba. Har Sharafuddin ya kammala secondary school ɗin shi, inda ya samu admission a Malaysia ya tafi. Shekara ɗaya da tafiyar shi, Hajiya Farida ta samu accident a hanyar ta na dawowa daga kai Baby Rukayya clinic. Accident ɗin da ya canza abubuwa da yawa a gidan, accident ɗin da ya sa Hajiya Farida ta canza halayyarta gabaki ɗaya, daga mai kirki zuwa mai mulki. Sharafuddin ya so zuwa duba ta, ce a'a, ya zauna ya karatunsa. Tun daga lokacin da ya yi yunƙurin zuwa za ta hana shi. Dalilin da ya sa bai ƙara batun zuwa gida Najeriya ba har ya koma America. A wannan tsokun ne kuma Hajiya Farida ta ƙara haifar yara biyu duk ma. Wannan shi takaitaccen tarihin su. Juya yana ƙoƙarin ganin bacci ya ɗauke shi, amma zuciyarsa na faɗa mishi akwai wani abu. To zaman gidan is so boring to him, Allah Allah yake ma ya fara aiki. Gidan is too dull, it's not more the happy home he know. Yanzu Hajiya barely have time na gidan. Ma'aikatan gidan ma yanzu sun su kansu isu isu, babu wannan barkwancin a tare da su. Ƙannen shi ma bai samun sanya su ma a ido kwata-kwata. Tirikwata yake sanye da shi tare da ƙaramin riga. Faɗin shi ya kwashe saka aljihu, tunani yake bari ya leƙa garden ɗin Hajiya. Ya san yanzu it is blooming cause it gives her happiness kula da wajen. Tana bala'in son flowers. Ta taɓa bashi labarin fitanta waje na farko da Alhaji suka je ta ga garden a wajen Turawa, ya bata sha'awa, shi ne ta ci alwashin she will make one in her home. Yawan ma'aikatan gidan ita ke kula da kayanta, ita ke watering na cutting, ita ke watering ta cutting grass, ta share wajen. Working in that garden give her joy. Ko da ya dawo gidan ma sai ya zama da shi ke taimaka mata, tare da shi ake gyaran garden din ma. Inna lillahi, abin da ya furta kenan ba tare da ya san lokacin da ya furta hakan ba. Ganin once a colorful garden da ya sani ya koma kaman kufai. Baki ɗaya flowers ɗin are dead, babu abin da ke da rai a wajen sai bishiyoyin wajen. Bayan haka babu ko flower ɗaya a wajen. Hasali ma in ba wanda ya san an taɓa shuka flowers a wajen ba, ba za ka ce wajen was once a garden ba. Gabaki ɗaya dead grasses ne a wajen. Motsi ya ji ta cikin bishiyoyin wanda ya kasance he planted them with his own hand, shi da Hajiya, are now all grow up. Dan zagayawa ya Rukayya ya hango tana ƙoƙarin tsalle ta ciro mangwaro. Gefen ta ƙaramin botiki ne da za ta zuba mangwaro a ciki. Sai tsalle take yi, bata san da mutum a bayanta ba. In ta tsalle gaba ki ɗaya sai jikinta ya girgiza. Sai take da riga atamfa ɗinkin A-shape ne, haka ya fitar da kyawun siffarta. Girgiza kan shi, not wanting to think too much. A hankali taka zuwa bayanta, hannu ya saka ba tare da wani wahala ba ya tsinko mangwaron da take ta hakilan cirowa. Dan ihu ta saka tare da matsawa hannunta da fara ƙirji ta ce, "Ya Shar, you scared me to death." Gida ɗaya ɗaga jin sunan da ta kira shi da shi, wai Shar, sunan da take tsokanar shi da shi tana yarinta. Basarwa ya zira hannun shi a aljihu ya ce, "Me zaki da wannan uban mangwaron haka? Ba da sha zaki ba. Ki sa mu zare hospital." Sun kai da kai tana wasa da hannunta, ya lura da ta girma ta dawo mai kunya sosai. "Ba sha zan yi ba, mango juice zan yi wa Daddy." Ta katse mishi tunani ta hanyar bashi amsa. "Wow, kanwata fa babu laifi, na lura yanzu baki da aiki sai yin fruit juice. Wa ya koya miki ne?" Murmushi ta ce, "YouTube nan nake koyan komi. Na ce mommy ta sani a catering school ta ƙi. And I love kitchen, it give me joy in ga ina sarrafa abubuwa, but amma ta ƙi." Ta ƙarasa magana cikin sanyin murya. Cike da tausayawa ya ce, "Me yasa? A cikin Hajiya za ta fi kowa farin ciki in kina son girki. Don haka na nufin kin gaje ta kenan." Ya tambaye ta lalle ya lura ita dai ita da Hajiya akwai matsala a tarayyarsu. Dan gyara zaman hular kanshi ta kamar tana kokwanton abin da za ta faɗa. "Well, mommy is not the same mommy that you know. Wallahi mommy ta canza ga baki ɗaya. Ni na tunanin akwai wani abu da ya taɓa kanta time ɗin da muka yi accident ɗin nan." Zaro ido ya ce, "Ko? Amma me yasa kika ce haka? Wani abu na faruwa ne ko tana yin wasu abubuwa marasa hankali ne?" Ya tambaye ta dan dama shi kan shi abubuwa da yawa suna ɗaure mishi kai. Girgiza kai ta cikin ƙasa ƙasa da murya ta ce, "Ko ɗaya, but she is totally a changed person. Ta daina sona kamar da. Komai ne za ta hantare ni haka. Masu aiki ma da farko ba ta yi a gaban Daddy. Sai in ta manta ko me yasa oho. Ta zo ta daina shiga kicin, ba ta girki. Kullum sai ta ci gayu ta sa gold tana ta sa Daddy na siya mata. Tun yana siya da murna, yanzu tana son adon jewelries. Yanzu shin abin shi ma abin ma ya ishe shi wallahi. Yanzu between mommy and daddy babu wannan love ɗin da affection ɗin nan. In gaya maka, yanzu Daddy ma gani yake kamar tana zama mishi domin kuɗin shi ne kawai." Subhanallah, me yasa zai wannan tunani? An taɓe baki ta haɗe da ɗaga kafaɗa ta ce, "Wallahi ya ko da take uwata, I sometimes feel that way too.
Kallonta da mamaki ya ce, "Kai Ruki, me yasa zaki ce haka?" Yaya kenan, ba dai yanzu baka sati da dawowa ba. Zaka gani, zaka ga na zaka ce na gaya maka. In less than 2 weeks zaka ji ta ce za ta yi tafiya. Mommy bata wata bata fita Najeriya ba. It's either tana Dubai or India ko Paris. She doesn't shop in Nigeria, kuma kullum she is in need of new things. Ko da yaushe zaka tana so a canza abu a falo ko kuma dining. Mommy doesn't participate a abubuwa na cikin gida ko gyaran ɗakin Daddy. Ba ta yi. Look at this garden. It's not more a garden wallahi. I'm fed up. I want my old mommy back. Bani samun kulawar uwa a matsayina na mace. Ta hana min ƙawa, ta hana zuwa makaranta. I got admission twice. Sai ta ce makaranta bai mata ba. I have no suitor balle in yi aure. In samu ban dangerous ɗin nan ba. Ni da gidan ubana, but I can't find peace in it. Kuka ta fashe da shi tare da sa duka hannayenta biyu ta rufe fuskanta. Finally yau ta saki abin da take ji a ranta. She have no one to talk to a rayuwarta. Bakir ne mutane daga nesa na envying ɗinta, not knowing the kind hell she is going through. Hannu ya saka ya rungumo ta jikin shi na lallashin ta, zuciyar shi fal tausayin ta. Kanta yake shafa zuwa bayanta. Yana rocking ɗinta a hankali tare da gaya mata kalmar kwantar da hankali. Sai da ta yi kuka mai isar ta, ta raba jikinta da nashi tana goge hawayen fuskarta. Hanky ya ciro aljihunsa ya miƙa mata, sai da ta gama goge idanunta ta miƙa mishi. Dan leƙa fuskar ta ya ce, "You are okay?" Ta gyaɗa mishi kai cikin sanyin murya ce. Ta ce, "Yeah, thank you for talking to me. Sosai nake buƙata hakan. I have been carrying this load in my chest for quite a long time." Girgiza kai ya ce, "Kar ki damu. Anytime you feel like talking to someone, I'm here. I'm a good listener." Kai kawai ta gyaɗa mishi. Daga haka ta ɗauki roban mangwaro ɗinta kama hanya cikin gidan. Ajiyar zuciya sauke da mamakin abubuwan da suka faru ko suke kan faruwa a cikin gidan. Hajiyarsa da he is so proud of her, he is so proud of has changed. She's not the loving mother he know. Tafiya suke cikin sabon motar mominta suna dawo daga clinic. Fushi take da momin saboda ta ƙi biyawa ta siya mata ice cream, wai dan saboda ana sanyi. Lokaci lokaci momin ke juya ta lallashe ta. Momi ta juyo tare da sa hannunta ɗaya ta shafa kanta tare da bata haƙuri. Promising her za ta bata yogurt in sun isa gida. Ita ta fara hango kurar ruwan da bata san daga inda ya fito ba kafin ta ankarar da momin. Ita ma momin ta gani, duk da yadda ta yi ƙoƙarin taka birki motar ta ki tsayawa, sai ma lula da su da ta fara. Rukayya bata ƙara sanin me ya faru ba sai dan ɗan lokaci ƙanƙani da ta buɗe idanunta, da ƙyar take kallon fuskar momin da ke yi mata murmushi ta gefen idanunta, tana iya hango mutum a kwance a gefe. Daga haka bata ƙara sanin inda kanta yake ba. A firgice ta farka jin ta duk gumi, sai nishi take kamar wacce ta yi tsere. Wannan shine karo na uku da ta irin wannan mafarkin sak. Daren ranar Rukayya bata samu baccin arziki ba, da ta kwanta mafarkin zai da mata a fresh, dole yasa ta haƙura da baccin ta hau sallah. Washe gari Monday ya daidai da sati 2 da dawowar Sharafuddin. Sai yake cikin uniform ɗinsa na wajen aiki, kayan sun yi mishi kyawu sosai, sun karɓe shi. Gaban dogon mirror da ke manne da drawer ɗin shi yake kallo, shi kanshi ya san shi is cute. Ƙara ƙara kallon kanshi yana kallon how handsome and lucky he is. Bai san su waye iyayen shi da danginsa ba, but he is grateful to Allah he is handsome, intelligent and rich. Not that rich, but alhamdulillah, tunda yana earning gumin shi halaliyarsa duk ta salon waɗannan bayan Allah. Gabas ya kalla ya sa goshinsa ƙasa ne wa Allah godiya. Miƙewa yana duba agogon hannunsa. Ya ce da shit, ya ce da sauri ya ƙarasa shirya ya fito daga ɗakin shi. Main falo ya shiga don ya sallama da 'yan gidan su yi mishi fatan alkhairi. Yau ce ranar shi ta farko a wajen aiki. Tirzi ya gani yadda Al'amin ke tsula Rukayya rashin kunya, ita kam jugunta kawai tana kallon sa. Da sauri Dini ya ƙarasa ya dafa kan shi ce, "Haba my little bro, baka san raini ba shi da kyawu ba, kar ka ƙara wa yayar Rukayya rashin kunya, in ba haka ba Allah zai ƙona ka." Ture hannun Dinin da ke bisa kan shi a fusace ce, "Babu ruwanka da ni, kar ka ƙara min wani magana tunda na ga kai ba yayana ba ne ai ko?" Alamin Alhaji da ke gangarowa daga sama ya daka mishi tsawa. Rukayya da Dini da mamaki ya kai shi sa tsaye suka mai da duban su kan Alhaji. A gidan uban ka ji cewa shi ba yayanka ba ne ba? Ya ƙara daka mishi wani tsawon. A Alhaji, da gaskiyar yaro fa. Ni na gaya mishi cewa Sharafuddin ba yayana ba yayan shi na jini ba ne ba, saboda ya sani nan gaba kar a musu maguɗi. Hajiya da ta biyo bayan Alhajin ta faɗa. A fusace juyo kanta ya ce, "A bisa wani dalili zaki yanke wannan ɗanyen aikin?" "To protect my children heritage," ta bashi ansa ta taƙaice. Rintsa idanun Sharafuddin yana jin zafin maganganunta. Kamar an zuba mishi tafasasshen ruwan zafi, yana ƙara tabbatar da maganganun Rukayya a kwanakin baya. Heritage, heritage, abin da Alhaji yake iya maimaitawa kawai kenan.
Da kina iya cewa, "Farida, I am disappointed in you. Yaron da kika ɗauko kika kawo gidan nan da hannun ki yau shi ke nuna rashin yadda." A nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir.